Sai kuma idan ya zama taro ne, to taro akwai maza, gaba ɗayansu maza ne. To su wannan yadda za a yi a faɗa ko yadda za a yi a gane, za ku ga aka ce an rubuta katabu, katabu. To a ƙarshe akwai wawal jama'a. Wannan waw ɗin ita ce ake kira da wawal jama'a. To wawun ce ta jama'a kenan. To sai ake ɗora mata ita ma wata alif ɗin a ƙarshen ta don a bambanta cewa wace wawun ce. To idan maza ne zalla sai a ce katabu, sun rubuta. To idan kuma mata ne, taro ne wanda yake na mata, mata zalla, sai a ce katabna, katabna, sun rubuta, mata kenan. To su kuma a ƙarshen su akwai nun, haraf ɗin nun, wannan wanda ita ce ake kira da nunan niswa, nun ɗin mata. Ina fatan kun gane. Sai in an zo an karanta sai a ce katabna, wato wannan ya nuna cewa taro ne na mata sun riga sun rubuta. To idan ya zama taron maza ne da kuma mata, shi ma kamar yadda muka faɗa a na mutum biyu, mace da namiji, hakan shi ma za a yi amfani da sigar maza wajen nuna cewa sun riga sun yi rubutun. Wato idan ya zama taron da maza da mata ne a haɗe, ba wai iya mata ne zalla ba ko kuma maza zalla, a'a, akwai mata akwai maza. To wannan taron sigar da za a yi amfani da ita ita ce sigar maza, sai a ce katabu, amma ana nufin gaba ɗayansu wannan taron wanda yake da mata da maza ne a ciki. Ina fatan dai an gane. To sai kuma ga wasu misalai. To muka ce akwai wawal jama'a, wanda muka ce ita ce wawun ɗin da ake ɗorawa don a nuna cewa taron maza ake nufi, ko kuma idan ya zama a haɗe suke maza da mata. To ga ma wasu 'yan misalan, ƙalu, sun ce. Wannan zai iya nuna cewa maza ne ko kuma taron maza ne zalla, ko kuma taron yana da maza da mata. Amma dai haka in general za a ce wannan ƙalu ɗin tana nuna cewa da taro ake. Sai kuma akwai wani misalin, jalasu, sun zauna, zahabu, sun tafi. To sai mu je ga wani ma misalin akan nunan niswa, wadda muka ce nunin wata, wannan harafin na nun ɗin shine yake nuna cewa nun ɗin mata ce wacce take nuna cewa da mata ake. To nan misali aka ce wathaqna, ita ma da taron mata ne, wathaqna, sun amince da, akalna, sun ci, ghasalna, sun wanke. Sai kuma mu je ga ta'anith sakina, wadda muka ce ta'un ce wacce take da ɗauri a kanta. To misali aka ce qara'at, ta karanta, hafazat, ta haddace, ba'at, ta siyar. To fatan dai kun gane.